As-sukru maye. Maye shine duk abin da zai sa ka dinga faɗa abin da baka san kana faɗa, ko abin da zai hana ka iya tantancewa ka bambance tsakankanin al'amuran. Wannan shine ake ce ma maye, sawa'un giya ka sha ko wani abin da ke kama da ita, ko da bai giya ba ne, matuƙar yana sa maye. Ina fata mun gane. Idan kaga giya za ta shiga, ƙwaya da dukkanin kalanta za ta shiga, sawa'un wadda ake busawa ce ko da ake shaƙawa ce ko da za a maka allura da ita ne irin yadda mutanen zamani ke yi a yanzu. Dukkan su haramun ne, da annabi ya ce kullu muskirin haramun, duk abin da ke sa maye haramun ne. Wata riwaya annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da da yawan sa ya sa maye kaɗankin sa ma haramun ne. Ina fata mun gane kin duk abin da ke bugarwa yana fitar da hankalin mutum, ya sa mutum ya rude bai san abin da yake yi ba, haramun ne ya sha wannan abun, sawa'un giya ce ko ƙwaya ce da makamantansu daga cikin ababen da suke sa maye su fitar da hankalin ɗan adam. Ina fata mun gane. Yawwa, kenan idan mutum yana maye yayi sallah ba a karɓa wannan sallah. Halin kasancewarsa bai san me yake ba, kamar mahaukaci ne ya sallah. Ina fata mun gane. Kenan kaga bai halatta ba mutum yayi sallah yana mi yana maye. Malamai suka ce ko da ko abin da ya sa shi mayen nan ababe ne daga cikin ababen da yake halal ne, dan ka iya yin maye na halal. Misali, ka samu kanka cikin wani rashin lafiya, wannan rashin lafiya ya sabbaba maka maye ta yadda za ya kaɗar da kai, fitar da kai daga cikin hankalinka saboda raɗaɗinsa da zafinsa, har ya kai mutum bai san abin da yake faɗa ba. Ko kuma irin mutumin da ke da farfaɗiya ya fita cikin hayyacinsa a lokaci guda, ya shiga maye bai san abin da yake faɗa. Kaga hukuncin shi da wanda ya sha giya duk guda, idan suka yi sallah ba a karɓar ta a wannan lokacin, sai lokacin da suka samu kansu cikin wartsakewa ko suka dawo a cikin hayyacinsu. Ko mutumin da aka ma'allura da makamantansu, ko aka ba sa magani wanda zai sauke masa zafin raɗaɗin ciwo, ana so a masa aiki, wanda irin wannan maganin galibi yakan fitar da kai cikin hayyacinka ta yadda baka san me kake yi ba. Ina fata mun gane. Mutumin za a cire masa hannu, ko za a cire masa kafa, ko za a masa wani aikin da za a fasa jikinsa, ana buƙatar a bashi wani magani ko allurar da za ta sa ya manta da wannan gaɓar ta jikinsa, kamar ba ta a jikinta, alhalin wannan gaɓar tare da shi take. Ina fata mun gane. Kaga wani nau'i ne na mi na mai, amma wannan halal ne saboda darurar nan da ta sa za a yi wannan aiki. In za a yi amfani da irin wannan allura ko wannan maganin, kuma ya sa babu wani maganin da za a yi amfani sai wannan cilas ta sa, malamai suka ce ba laifi ba ne. Mutum allura ko a bashi wani maganin da zai fitar da shi daga cikin yanayinsa domin a cire masa wata gaba daga cikin gaban jikinsa, ko a masa wani aikin da zai sa a fasa jikinsa. Ina fata mun gane. Yawwa, a taƙaice kenan, ko da wannan halin ne ya samu kansa na maye na halal, to in yi sallah ba za a karɓi sallah ba a daidai wannan lokacin. Ina fata mun gane.